نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، wannan shi ne darasinmu na 30 a karatun littafin Sahihul Bukhari na al'imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahmatullahi alai. A yau muna daren 18 ga watan 11, hijira tana da shekara 1446, daidai da 15 ga watan 5, miladiya 2025. Za mu tashi babi na 45 a cikin Kitabul Wudu, babul ghusli wal wudu'i fil mikhdabi wal qadahi wal khashbi wal hijara. Babin da yake magana game da al ghusl, yin wanka, wal wudu'i, da yin arwalla, fil mikhdab, a cikin mazubi. Shi mikhdab mazubi ne wanda ana iya yin shi da icce, kuma ana iya yin shi da dutse, amma ruwa ake zuba a ciki ana wanke kaya. Wal qadah, da kuma akushi. Wal khashabi, ana iya karanta shi al khashab ko kuma a karanta shi da dhamma biyu, al khushub, ko kuma da dhamma ɗaya da sukun, al khushbi. Duk mutum yana iya karanta al khashab, shi ma kamar a ce katako ko icce wanda aka yi mazubi da shi. Wal hijara, da kuma dutse. Wato waɗannan nau'ukan bahuna ko mazubi na ruwa su ne malai ƙulla babi a kansu, wanda ke nuna cewa ya halatta ka yi arwalla ko wanka a cikinsu. قال حدثنا عبد الله بن نمير أنه سمع عبد الله بن بكر، cewa ya ji Abdullahi ibn Bakr kala yana cewa sami'a, kahinta zaka kaddara annahu, annahu sami'a, haka ake karanta shi. Qala ya ce haddathana Humayd, ya ce Humayd ibn Abi Humayd at-Tawil ya ba su labari, an Anas, daga Anas ibn Malik, annahu qala, Anas yake cewa hadarati salatu, lokacin sallah ya gabato, ya halarto. Faqama man kana qariba ad-dari ila ahli, wanda duk yake gidan shi na kusa ga wurin sallah sai ya tashi ya je wurin iyalin shi domin kimtsawa saboda sallah da sauransu. Wa baqiya qaumun, waɗansu mutane suka rage, su ba su koma gidajensu ba. Fa utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aka zo ba Annabi alaihi salatu wassalam, bi mikhdabin min hijara, da wani mazubi wanda na dutse ne, wani kwano amma na dutse, fihi ma'un, wanda akwai ruwa a ciki. Fasahura al-mikhdab, wannan mazubin sai ya karamta, an yabsuta fihi kaffahu, na Annabi alaihi salatu wassalam ya iya shinhida hannun shi a ciki. Wato ɗan ƙaramin mazubi ne haka, wanda da Annabi ya buɗe hannun shi yana so ya shinhida hannun shi a ciki alaihi salatu wassalam, mazubin baya da wannan hwaɗin. Fatawadda alqawmu kulluhum, idan da Annabi ya sa hannun shi a ciki alaihi salatu wassalam, sai zamanto ruwa na bubbugowa a ƙarƙashin hannun shi. Fatawadda alqawmu kulluhum, dukkan mutane gaba ɗayansu suka yi arwalla. Qulna, sai muka ce ma Anas, in ji Humaid, kam kuntum, a rannan adadin ku kun kai yawan mutum nawa? Qala, ya ce 80 wa ziyada, mun kai mutum 80 da yan kai. Wanda kaga wannan ya nuna maka cewa wannan mu'jiza ce da ke ƙara tabbatar maka da annabtar Annabi alaihi salatu wassalam, tun daga ɗan ƙaramin mazubi wanda hannun shi bai ma iya buɗewa gaba ɗaya a ciki, Amma da ya saka hannun shi sai ya zamanto ruwa na bubbugowa, sai da mutum 80 da wani abu suka yi arwalla a ciki. To wannan sai nuna cewa kana iya arwalla a cikin mazubi, ko dai na dutse ko na katako ko na ƙarhe ko abin da ya kama da haka. قال حدثنا محمد بن العلاء، ya ce Malam Muhammad ibn al-Ala Abu Kurayb kenan, yana cewa haddathana, ya ba su labari. Qala, ya ce haddathana Abu Usama, ya ce Abu Usama wanda shine Hammad ibn Usama ya ba su labari, an Buraid, daga Buraid ibn Abdullah, an Buraid ibn Abdullah, an Abi Burda, daga Abu Burda, daga Abu Burda wanda shine Al-Harith ibn Abi Musa, an Abi Musa, daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, cewa annabi alaihi salatu wassalam, da'a bi qadahin fihi ma, ya ce a kamishi wani akushi wanda akwai ruwa a cikin shi. Fa ghasala yadayhi, sai ya wanke hannayen shi biyu, wa wajhahu, ya wanke hannayen shi, wa wajhahu fihi, da kuma huskar shi, fihi, a cikin kwana, a cikin mazubin, wa majja fihi, kuma ya zuba ruwan bakin shi a ciki, wato da ya kurkura baki sai ya zuba a ciki. Wannan in ba manta hadisin Abu Musa da Bilal da ya huce gare mu a darasin da ya huce, shi ne wannan hadisi. Wannan hadisin Bukhari ya rawaito shi daga malamin shi Muhammad ibn al-Ala Abu Kuraib, wannan ya daga cikin shuyukhu sitta, malaman nan guda shidda duka suna riwaya daga gare shi. Ya kasance yana hardace riwayoyin shi kuma yana rubutawa. Da ya zo rasuwa sai wasiya ya ce a binne littafan shi, takardun shi da ya rubuta hadisai a cike ce duka a binne su. Al-Imam Zahabi rahimahullah a cikin tarjama shi fi siyar yake cewa abin da yasa da shi Muhammad ibn al-Ala da da yawa daga cikin malamai magabata wanda in sun zo rasuwa sai su wanke takardunsu gaba ɗaya ko kuma su binne takardunsu da suka rubuta hadisansu, saboda suna tsoron bayan rasuwarsu kar a samu wani mugun mutum wanda zai zo ya ƙara wani abu a ciki kuma ya rinka riwayar su da sunan cewa littattafan hadisin wane ne. Wannan shi yasa suke shahe su. قال حدثنا أبو أسامة، أبو أسامة شيني حماد ابن أسامة، عن بريد، daga Buraid ibn Abdullah ibn Abi Burda, wannan jika ne ga Abu Burda, Buraid ibn Abdullah, an Abi Burda, daga Abu Burda, wanda akwai saɓani kan sunan shi, amma waɗansu kan ce sunan shi shine Al-Harith, ɗa ne ga Abu Musa Al-Ash'ari. Yana daga cikin abubuwan da ke ƙayatarwa a tarihin shi da tarjamar shi, mutum ne mai tsantseni sosai, baya son shiga cikin harkar jagoranci da harkar mulki sai in ta kama shi dole, kamar yadda Almizzi ya ka cikin tarjamar shi a cikin Tahzibul Kamal, lokacin da Yazid ibn al-Muhallab ya samu jagoranci, da ya zo garin Kufa sai ya ce a nemo mai mutumin da alherai sun tattaru a cikin shi, yana da ilimi, yana da tsoron Allah, yana da ɗabi'un ƙwarai, yana da kaza, yana da kaza, wanda yake da alherai da yawa. Sai aka ba shi labarin Abu Burda. Da ya zo suka zauna suka tattauna, sai ga yadda ma aka kwatanta mai shi kamar an tauye shi, yana sama da yadda aka kwatanta mishi shi. Da haka sai ya ce mishi, to tunda Allah ya sa mun same ka, za mu baka jagoranci da shugabanci a kaza da kaza da kaza da kaza. Ya ce mishi, ya kai wannan amiri, ka sani da Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa yake cewa duk mutumin da ya karɓi aikin da ya san bai cancance shi ba, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya kama kujerar shi ta wuta. Kaga wannan akwai tsoratarwa ko? Duk wanda za a baka wata post, za a yi maka naɗi akan wata kujera, za a baka wani matsayi, ko za a sa wani aiki a hannunka, ko da sana'ar hannu ce, ko da harkar ilimi ce, aka baka wani fanni ka karantar, kuma ka san baka cancanta ba, sai ka karɓa. To Annabi ya ce ka kama ma kanka kujerar wuta tun daga nan, saboda kana mutuwa wuta ɗin kai. Sai ya ce to kenan gini kan wannan, Ni mai ba da shaidu ne akan kaina cewa abin da aka bani na jagoranci ban cancanta ba, ka riƙe kayanka. Ya ce mishi, Abu Burda, yanzu ma ne na yadda da ka cancanci da matsayin, tun da lokacin da kake gudun shi, wannan ya nuna kana da tsoron Allah game da aikin. Da haka yanzu ma zan ƙara na cewa lalle sai ka karɓi wannan jagoranci din da wannan aikin alƙalanci da sauransu. Haka ta kama shi, dole ya kama. Aka je aka yi wani ɗan lokaci, ya dawo, ya ce mishi, ya shugaba, ya ce ina tunatar da kai Annabi alaihi salatu wassalam ya gai wata magana, ya ce duk wanda aka roƙe shi da huskar Allah ya ƙiya, Annabi ya ce to Allah ya tsine mu wannan mutum albarka. Ce na haɗa ka da huskar Allah, ka sauke ni daga matsayin nan. To kaga yanzu ai dole ya karɓa. Ya ce to tunda lamarinka ya za haka, ka fara ja muna hadisai na tsinuwa, ce ka tai shikenan, mun maka afuwa akan wannan aikin. Wannan haka salaf suke, ba sa son duniya, gudun da suke. قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا عبد العزيز بن أبي سلمة قال حدثنا عمرو بن يحيى عن أبيه عن عبد الله بن زيد رضي الله عنه أنه قال أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن زيد ابن عاصم yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya zo, fa akhrajna lahu ma'an fi taurin min sufrin. Annabi alaihi salatu wassalam da ya zo, sai muka hiddo mai ruwa fi taurin, a cikin wani akushi, a cikin wani mazubi, min sufrin, wanda an yi shi da tagulla. Ina ganin shine suke ce ma bronze da turanci ko, wanda kamar karhe ne in ka gan shi, kamar irin kalar kan famfo. Ba kun ga yadda kalar famfo yake ba, kan famfo, ko kuma wannan kwanuwa ta wanzamai, to kamar irin haka yake kama. Yace fatawadda, sai yayi arwalla, fa ghasala wajhahu thalathan, ya wanke huskar shi so uku, wa yadayhi, ya wanke hannayen shi, marratayn marratayn, so biyu biyu, wa masaha bi ra'sihi, sai ya shafa makan shi, fa aqbala bihi wa adbara, ya huskanto da shahin kuma ya koma da shi baya, wa ghasala rijlaihi, ya wanke kawahun shi guda biyu. Abin da yasa Bukhari ya kawo wannan hadisi saboda fa akhrajna lahu ma'an fi tawrin min sufrin. Wannan sai nuna cewa kana iya arwalla a cikin wani mazubi. Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Ahmad ibn Yunus, shi kuma yake cewa haddathana Abdul Aziz ibn Abi Salama, shi kuma yake cewa haddathana Amr ibn Yahya an abihi, daga baban shi wanda shine Yahya ibn Umara, an Abdullah ibn Zaid. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عبيد الله ابن عبد الله بن عتبة أن عائشة رضي الله عنها قالت، عائشة take cewa لما ثقل النبي صلى الله عليه وسلم، lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam yayi nauyi, wato rashin lahiya shi yayi tsanani kenan, washtadda bihi waj'uhu, wato rashin lahiyar shi yayi mai tsanani, ista'zana azwajahu, sai ya nemi izini gurin matan shi, fi an yumarrada fi baiti, na aijiyar shi a ɗakin Aisha, tunda asali yana raba kwana, yau yana gidan wannan, gobe yana gidan waccan, wanda gobe yana gidan waccan, gata yana haka ake yawo da shi. To lokacin da rashin lahiyar yayi tsanani, ya ji jikin shi yayi mai nauyi, yau yana nan, yana nan, yana nan, yana wahalar da shi, sai ya ce yana nema alfarma gare su, su matan nashi, su haɗa kansu su ba shi dama kawai a jiyar shi a gidan Aisha sallallahu alaihi wasallam. Duka matansa suka yarda, saboda sun lura cewa tunda ya nemi dama a bashi, to shi kenan sai suka bashi. Amma kaga duk da bai da lahiya, bai yi a gaban kanshi ba. Wannan ke nuna maka cewa rabon kwana tsakanin mata, in kana da mace biyu ko uku ko huɗu, wajibi ne. Kuma ko baka da lahiya, baka da yancin ka ce kai gidan wance za ka yi jiya, sai in su suka yadda akan wannan. Amma idan ba haka ba, to asuli sai dai yau kana nan, gobe kana nan, ko ka je asibiti ka yi jiyarka, kowa ya haƙura, ko wani wuri na daban. Amma idan ba haka ba, baka tarewa gida guda, saboda haƙƙinsu ne. Shi kuma mai haƙƙi in bai yarda ma haƙƙinka ba, baka da inci a kan shi. To shi ne su take cewa Fa azinna lahu, sai suka ba da izini ga Annabi alaihi salatu wassalam, tare da cewa shi fa yayin rabon kwana ba wajibi ba ne akan shi. Shi Annabi asuli alaihi salatu wassalam, rabon kwana akan shi ba wajibi ba ne, amma yakan yi, amma sauran kan al'umma wajibi ne. Amma duk da haka shi yakan yi rabon. Fa kharaja annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya fito alaihi salatu wassalam, bainar rajulaini, an ɗauko shi tsakanin mutum biyu, ta khuttu rijlahu fil ard, har ƙawahun shi na jan ƙasa, kamar an ɗauko shi alamun cewa mai bai ma iya tsayawa da kanshi, wannan ya kama ka haɗa dama, wannan ya kama ka haɗa tagu, ana tahe da shi, ya ƙawahun shi na jan ƙasa. Baina Abbasin wa rajulin, an ɗauko shi tsakanin Al-Abbas wa rajulin, da wani mutum. Asalin wanda suka yi wannan aiki su huɗu ne lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam baya da lahiya. Da Al-Abbas, wani lokaci shi da Aliyu ke yin wannan, wani lokaci su da Usama, wani lokaci kuma su da wa? Su da Al-Fadl. Kenan kaga da Usama da Al-Fadl da Aliyu da Al-Abbas, waɗannan mutanen huɗu su ne in ta kama a canza ma Annabi alaihi salatu wassalam guri, in bai iya tashi suke canza mai guri. In yana so ya tashi ya hita ya isa masallaci, in yana buƙatar sai an kama shi, suke taya shi. Shi Al-Abbas kusan kullum akwai shi, amma su waɗancan ake ta canzawa. Nan malamai sun tattauna me yasa Aisha take cewa wa rajulin akhar. A waɗansu riwayoyi, kamar yadda ya zo a riwaya ta al-Imamu Ahmad da makamantansu, cewa da Al-Abbas da Aliyu ne, amma ita Aisha ba ta kira sunan Aliyu ba. Qala Ubaidullah, sai Ubaidullah yake cewa fa akhbartu Abdullah ibn Abbas, sai na gaya Abdullah ibn Abbas wannan labarin da Aisha ta gaya ni. Fa qala, ya ce atadri man ar-rajul al-akhar? Ka san wane ne wannan mutum ɗayan wanda Aisha bata gaye shi ba? A qala, afwan, fa qala, afwan, qultu, sai nace la, nace ban sani ba. Qala, ya ce huwa Aliyun. A ɗaya riwayar huwa Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib ne. Me yasa Aisha bata gaye shi ba? Wani abu ne ya taɓa ma Aisha wanda yasa take jin haushin abun nan, shi yasa wani lokaci ko sunan shi ba ta kira. Irin hushin nan na mata, ko kai ne kuma za ka yi shi. Lokacin da aka yi ma Aisha ƙazahi, minahikai suka jehe ta da alfasha, aka yi ta yaɗa wannan jita-jitar, aka yi wata guda kuma wahayi bai hito ya yi bayani, Ƙur'ani bai sauko ba, Allah bai aiko mala'ika Jibril ya zo ya yi bayanin gaskiya ne lamarin nan ko ba gaskiya ba. Da abun ya yi tsanani, sai Annabi ya rinka tambayar mutane alaihi salatu wasallam, ya rinka tambayar su shawara. Ya tambayi Usama, ya ce me kake gani game da iyalina? Ya ce wallahi mu dai ba mu santa da komai ba sai alheri. Wannan kuma iyalin ka ce, kuma ba abin da muka sani akan ta sai alheri. Shi iyakacin abin da ya gayi kenan. Sai ya tambayi Ali, ya ce kai kuma me ra'ayinka? Ya ce ya Rasulallah, ya ce an nisa'u kathir, ce mata na da yawa a duniyar nan, Allah bai kuntata ma ba dole sai ka zauna da ita. Ga mata nan da yawa, in ka ga baka abin nan kawai ka auri wata. To wannan kalmar ita ce Aisha ta ji zahinta. Kuma shi ba wai ya gai ba ne dan bai so Aisha, kawai ya ga cewa tunda abun ya zama kunci da damuwa, mata na da yawa, kamar yadda Haushe daga ce gari da yawa ma ya bai cin kai shi. To ita kuma ta ji zahin wannan. Shi yasa kar ka kuskura mutum ya zo ya kama shawara, ka hito mai ɓaro ɓaro ka ce mishi kai sai ka sake ta. Ka bi a hankali, wallahi wata ran zaka zama maƙiyin shi. Tunda ba mamaki wannan lokacin wani rikici ne, in lokacin rikici ne ta yi su shirya daga baya, wata ran soyayya ta kwashe shi, ta birge shi, ya ji daɗi a yi murna, ya ce a ce Allahu akbar, ce kin san ko wata ran da muka samu matsalan nan bara da na zo gurin malama na ce ma in sake ki. To daga rannan ta maka shan fenti kenan, baka ƙara kima a gurinta.
Sai dai irin abin da shari'a ta nuna wajibi ne a kashe aure, wannan kam karar kana gaya mutum. Mutum da yake da mata wadda ba ta sallah, ya yi nasiha, ya ƙaurace mata, yi ma ya mamake ta, duk ta ki canza, kace tallika la khaira fiha. Saboda wannan me mace ce mujrima, an fahimta? To irin wannan, ko kuma mutum ne ya auri mushrika, za ka ce a babu aure tsakanin musulmi da mushrika ga mai, amma inda yan matsaloli ne na rayuwa haka, to in ya zo kawai ka bashi shawara, radda ya matsu da kanshi sai sake ta, ba sai ya gaya ma ba. Radda ya matsu da kanshi sai ya ce maka malam na sake ta, to yawwa yanzu ya matsu. Amma don yana kama shawara bai gama matsuwa ba, kai ta bashi shawarori masu kyau da abubuwan da kake ganin su ne mahita. Yanzu akwai wanda dai bakin jini a gurinta saboda me? Mijin ya riga ya sake ta fa, an yi sakin, ni ya zo ne in rubuta mai takarda, na ce a'a, kai ka iya rubutu, shi ka rubuta abunka. Wai me yasa a matsayina na malami za a ce min in rubuta takarda, duk da ban rubuta ban ba shi shawara aiko mai, sai in ce shi rubuta da hannun shi? Zunubi na ke gani. Mai bakin shiri a gurinta, kuma an riga an yi sakin fa. To kaga irin wannan mata ba su da sassauci akan wannan. Ko kana da aboki ka zuga shi ya ƙara aure, ko walima aka zo ka tsaya can baya, kar ta rinka hangen ka a gaba. In ga dama ma, in ka samu dama ka ce to mu ƴan ɓangaren kire ta kama dole ne ba yadda muka iya, auren nan ba da shawaran mu ba, ba da ra'ayin mu ba, muke ma muke goyon baya, to sai ka zauna lahiya. Ba haka ba mata ba su daga maka ba. Qultu la. Qala, ya ce huwa Ali. Wa kanat Aisha radiyallahu anha tuhaddithu, Aisha ta kasance tana ba da labari annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, cewa annabi alaihi salatu wassalam qala, yana cewa ba'da ma dakhala baitahu, bayan an ɗauke shi ɗin nan ya shiga a gidan shi, washtadda waj'uhu, ciwon shi yayi tsanani, sai yake ce musu alaihi salatu wassalam hariqu alayya min sab'i qirabin, ya ce ku je ku ɗebo ruwa daga salka guda bakwai sai ku zuba mini, lam tuhlal awkiyatuhunna, wanda ba a buɗe bakin su ba, salka guda bakwai wanda tsukakku ne an ɗaure su, ku zuba min ruwa daga cikinsu. A riwayar Tabarani cewa kuma min abarin shatta, daga rijiyoyi daban-daban, wato rijiya bakwai wanda za a ɗebo salka bakwai a ciki a zo a zuba mai ruwansu. La'alli a'hadu ila nas, ya ce tayyu zan hito in yi ma mutane wani alƙawari, wato zan gaya musu wata magana wadda za ta zamantowa kamar wasiya ce da zan baro musu. Malamai suka ce wannan abin da yasa Annabi alaihi salatu wassalam yayi wannan saboda alistishfa'u, neman magani. Akwai nau'uka na cututtuka wanda in zahin jiki yayi ma yawa ko sauransu, ko kayi rauni ƙwarai, in kai wanka za ka ga za ka ƙara samun ƙwari. To shi yasa ya ce a nemo salka bakwai daga rijiyoyi daban-daban alaihi salatu wassalam. Kenan mutum yana iya kai magani da irin wannan. Yace tace wa ujlisa fi mikhdabin, sai aka zaunar da Annabi alaihi salatu wassalam a cikin wani babban baho, mikhdab, li Hafsata, wanda na Hafsa ne, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin mata Annabi alaihi salatu wassalam. Thumma tafiqna, tace sannan sai muka fara na subbu alaihi, muna zuba mishi tilka, waɗannan ruwan da ya ce a kawo, hatta tafiqa yushiru ilaina, har sai da ya fara yana muna ishara an qad fa'altunna, cewa kun yi abin da ya dace, abin da na nema gare ku kun yi ya isa. Thumma kharaja ila nas, sannan ya ji sauƙi ya hita zuwa gurin mutane a masallaci alaihi salatu wassalam, yayi limanci kuma yayi huɗuba da bayanai kamar yadda zai zo muna a can insha Allah ta'ala in mun zo babin da ke magana game da rasuwar Annabi alaihi salatu wassalam. Babul wudu'i min at-tawr, babin da yake magana game da yin arwalla daga at-tawr, wanda ina'i ne da ake yi na sufur da ya gabata a baya, ko kuma ana yin shi da dutse. قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان قال حدثني عمرو بن يحيى عن أبيه. سليمان شنو؟ سليمان ابن بلال. قال حدثني عمرو بن يحيى عن أبيه، daga baban shi Yahya ibn Umara, annahu qala, yake cewa kana ammi yukthiru min alwudu, ya ce ammin shi, wato dan uwan mahaifin shi ko kanan baban shi ko uwan baban shi, ya kasance yana yawaita arwalla, wanda shi ne Amr ibn Abi Hassan, ya gabata a baya.
Qala, sai yake cewa li Abdullahi bin Zaid, ya ce Abdullahi dan Zaid, akhbirni kaifa ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ka bani labari yaya kaga annabi alaihi salatu wassalam ya tawadda'u, yake yin arwalla. Fada'a bi tawrin min ma, sai ya ce a kama wani akushi ko kwano na ruwa. Fa kafa ala yadayhi, sai ya zuba akan hannayen shi guda biyu. Fa ghasalahu ma thalatha mirarin, ya wanke su so uku. Thumma adkhala yadahu fi tawr, sannan ya shigar da hannun shi cikin mazubin nan, sai ya ɗebo ruwa. Fa madmada wastanthara thalatha marrat, ya kurkura baki ya shaƙa ruwa ya ya ce so uku, min gharfatin wahida, daga kwalhowa guda ɗaya. Thumma adkhala yadahu, sannan ya shigar da hannun shi, faghtarafa biha, ya kwalho ruwa da hannun. Fa ghasala wajhahu thalatha marrat, ya wanke fuskar shi so uku. Thumma ghasala yadayhi ila almirfaqain, ya wanke hannayen shi biyu zuwa gwiwar hannu, marratayn marratayn, so biyu biyu. Thumma akhadha bi yadihi ma'an, sannan ya ɗebo ruwa a hannun shi. Fa masaha bi ra'sihi, fa masaha bihi ra'sahu, ya shafa ma kanshi ruwa. Fa adbara wa aqbala, ya huskanto kuma ya juya baya, wato ya kai shahwar ya dawo da ita. Thumma ghasala rijlaihi, sannan ya wanke kafafun shi biyu. Fa qala, sai Abdullahi dan Zaid ya ce, haka za ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yatawadda, haka na ga annabi alaihi salatu wassalam yana arwalla. قال حدثنا مسدد قال حدثنا حماد عن ثابت عن انس رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم، cewa annabi alaihi salatu wassalam, da'a bi ina'in mimma, ya ce a kamai kwano mai ruwa. Fa utiya bi qadahin, sai aka zo mai da wani akushi ko wani mazubi, rahrahin, wanda bakin shi ƙarami ne, afwan, bakin shi yana da yulwa, wato kaman bakin buɗe yake sosai, yana da faɗi sama da watakila ƙasan shi. Fa wada asabi'ahu fihi, sai ya sanya in yatsun shi a ciki. Qala Anas, ya ce, faj'altu anzuru ila al-ma, sai ina kallon ruwa, yanbu'u baina asabi'ihi, suna bubbugowa tsakanin in yatsun annabi alaihi salatu wassalam. Qala Anas, ya ce, fa harastu man tawadda'a minhu, na yi lisahi ko na kaddara mutanen da suka yi arwalla daga wannan ruwa, ma baina 70 ila 80, daga 70 zuwa har 80 na adadin mutane wanda suka yi arwalla da ruwa. Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Musaddad ibn Musarhad qala, ya ce haddathana Hammad, wannan Hammad ibn Zaid kenan, ba Hammad ibn Salama ba, an fahimta? Saboda Hammad ibn Salama bai ji riwaya ba daga Musaddad, an fahimta? Amma za ka samu Musa ibn Ismail at-Tabuzaki an Hammad ibn Salama an Thabit an Anas, kana samu haka. An Thabit, daga Thabit ibn Aslam al-Bunani, wannan ya daga cikin da suka lazimci Anas sosai, kusan shekara 40 yayi tare da Anas, yana lazimtar shi, ya ɗaukar karatun sunna da shari'a da gare shi. Sai Anas ibn Malik, ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam. Babul wudu'i bil mudd, babin da yake magana cewa ana yin arwalla da mudu, adadin ruwan da suka kai mudu ɗaya. Asali a shari'a ba iyakance ma adadin ruwan wanka ko adadin ruwa arwalla ba, amma abin da as sunna ka yi tsaka-tsakiya, kar ka zurfafa, wanda ya gabata gare mu a karatukan baya. To annabi alaihi salatu wassalam shi yakan yi arwalla da mudu ɗaya, ko kuma ya yi wanka da tiya guda na ruwa, ko kuma mudu 5, tunda tiya guda sukan yi mudu 4 ne. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا مسعر قال حدثني ابن جبر أنه قال سمعت أنسا، ya ce na ji Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya kula, yana cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yaghsilu, annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana wanke jikin shi in ya zo wanka. Aw qala, ko cewa Anas yayi, kana nabiyyu sallallahu kana yaghtasilu, annabi ya kasance yana wanka bisa'i, da tiya guda na ruwa, ila khamsati amdad, zuwa abin da ke kai mudu 5, wa yatawadda'u bil mudd, yana arwalla da mudu ɗaya. Wanda kaga wani lokaci yawaita ruwa yana da alaka da yanayin jikinka. Misali, mutumin da yake da hoso da garje da kaushin jiki, ba a kwatanta shi da mutumin da jikin shi yana da laushi ko sauransu. Mutumin da yake aikin da ke sa shi zuwa da dauɗa, ba a kwatanta shi da mutumin da wala Allah zaune ne yake cikin ofishin shi kawai, biyu kawai yake aiki da shi. To kaga yanayin arwallarsu da yanayin aikinsu da ruwa bai zamantowa ɗaya.
Anan Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Abu Nu'aym Al-Fadl ibn Dukayn. Wannan malamin malaman zamanin shi kenan. Kusan da zaka bibi kibaru a immatil hadith a zamanin shi, kusan dukkan su ɗaliban shi. Irin su al-Imam al-Bukhari yana daga cikin kibaru shuyukhil Bukhari, cikin manya-manyan malaman Imam al-Bukhari wanda ya yawaita riwaya daga gare su. Haka irin su al-Imam Ahmad, irin su Yahya ibn Ma'in, irin su Abd ibn Humaid, irin su Abu Zur'a, irin su Abu Hatim da makamantansu, su Yaqub ibn Shayba, su Abu Khaisama, su Abd ibn Humaid, Abubakar ibn Abi Shayba, Abdullahi ibn Abi Shayba, waɗannan dukkan su ɗaliban shi. Su Ad-Darimi, mai sunan Ad-Darimi, su Muhammad ibn Yahya Az-Zuhli, waɗannan dukkan su ɗaliban shi ne. Hatta Ibn al-Mubarak yana riwaya daga gare shi, duk da yake Ibn al-Mubarak ya yi gaugawa, kamar ya rige shi mutuwa da nisa, ya rige shi mutuwa da nisa, amma dai yana daga cikin da suke riwaya daga gare shi. Usman ibn Abi Shayba, su Abubakar ibn Abi Shayba duka. قال يتي حدثنا مسعر، يتي مسعر ابن كدام أبو سلمة الأحول الهلالي. الأحول shine harara gargi, wanda zaka in yana kallon ka sai ka aza wani kote yake kallo, amma kai din ne yake kallo. Wannan yana daga cikin manya-manyan malaman hadisi. Allah ya bashi harda da ƙwaƙwalwa. Su Sufyan da su Shu'ba ibn al-Hajjaj, ya ga zuwa ana muraja'ar hadisi ko ana bita, in suka yi saɓani kan wata riwaya sai su ce mu je wajen al-mizan, a je wajen ma'auni, wanda shi ne mai Mis'ar ibn Kidam. Shu'ba yake cewa shakku Mis'arin ka yaqini ghairi, shi ko shakku yayi a riwaya to dai take da yaqinin waɗansu. Shakkun shi ma mai ƙwari ne, ba irin abun nan ba, ba irin sauran mutane ba. Shi yasa Shu'ba yake cewa sun kasance suna ce mai mushaf. A mushaf me mushaf? Littafi. Kamar ka rubuta ba littafin ya shekara 1000, inda littafin na yan buɗa shi mai yadda aka rubuta shi insha Allah ga za a isko shi, to shi ma haka yake a harda. In ka sa in ya hardace abu to kamar ya rubuta ne a ƙwaƙwalwa, shikenan. Shi yasa Waki ya ce, Waki ne yake cewa abun nan din shi shakku ka yaqini ghairihi, ba Shu'ba ba. Wannan yana da wata magana wadda take mai kyau, yake cewa, ya ce duk wanda ya haƙurin amfani da vinegar da cin ɗanyen kaya to baka zama bawan wani. Me yake nufi da wannan? Wanda ya haƙuri da talaucinka da yunwarka to baka zama bawan kowa. In Allah ya kaddara kai iyakacin ɗan abin da zaka samu shine salad, ko iyakacin ɗan abin da zaka samu, Bahaushe ce yar Makka, shi ɗan zaka ɗan yamutsa ko tafsa ko ware, ka ɗan yamutsa ka kora ka ɗan zuba vinegar ɗinka. In dai za ka yi haƙuri da wannan to ba za ka zama wani bawa ba. Me ma'anar daman bauta wani lokaci? Shi ne ka sa kanka ƙarƙashin mutum, duk nauyinka ka ɗora mai, ka rinka miƙa mai hannu kana buɗewa kamar ganyen rogo. Kullum taimaka min, bani, babu abinci gidana, matata ba ta lahiya, ƴaƴana matsala, ƴaƴana kuɗin karatunsu. To kullum zai rinka cirewa ya baka. To in yana baka yau da kullum to zaka zama bawan shi, saboda shi kuma duk abin da ya nema gare ka, ko sabon Allah ne wani lokaci zaka yi shi, ko fatawa ce in ka zan lalataccen malami in ta shayi to sai ka ɗan yi kwaskwarima da gyara. Shi yasa mutum ka dogara ga Allah madaukakin sarki, sannan ka yi riko da sabubba, ka tashi ka nemi na kanka, ka daina dogaro ga wani wanda ba Allah ba madaukakin sarki. Shi yasa wata rana aka ce ya ga wani mutum, mutumin yana ya sa kaya masu kyau, ya ce mai amin ƙullabil hadisi ant, kai ɗalibin hadisi ne? Ce sosai. Ce wannan kayan naka ba na ɗaliban hadisi ba. Ma'ana kamar irin yanzu ne kaga mutum da kaya masu kyau irin wanda ɗan duniya ya karkatuwa ga irinsu. Yanzu misali wanda ya tsaya ɓata lokaci kan duk waya, duk iPhone in ta shigo sai kayi, duk kalar tufa sai kayi, duk kalar takalmi sai kayi. Wannan yau zaka zama malamin hadisi da wannan ragaitar? Ba aikin ka ba ne wannan. Wannan aikin marasa aiki ne. Ba cewa muke sayan su haram ba ne, amma ya zama su ne damuwarka. Kullum kana bibiyar live ka ji wata sabuwar waya ta shigo, Wani sabon yadi ya fito, wani sabon agogo ake yayi, wani takalmi ake yayi. Duk wanda kaga wannan ya sha mai kai, to ba abin da zai tsinana sai biyar mata in yayi ƙoƙari kenan. Idan ne zai yi ƙoƙari biyar mata, in ya ji sa'a ya yawaita aure na sunna ko kuma yayi wancan wanda yake na haram, saboda ɓannan lokaci ne. Daga cikin ɗabi'un Mis'ar masu kyau, in ka husata shi ka ɓata mai dare, sai ce Allah sa ka zama malamin hadisi. In ka san malamin hadisi ai so huta, can zaka shagaltu da hadisi ka daina ɓata mai rai. Kamar yau ne yaro ya ɓata ma dare ka ce Allah maida ka salafi, kowa ya huta, ko kuma Allah maida ka malamin tafsiri, kowa ya huta. Saboda in ka san mutumin kirki, mutane huta suke, baka cutar da su. To Mis'ar shi kuma yana riwaya daga Ibnu Jabr. Ibnu Jabr ɗin nan shine Abdullahi ibn Abdullah ibn Jabr al-Ansari, ba Sa'id ibn Jubair ba ne. Nan al-Qastallani yake cewa ba Sa'id ibn Jubair ba ne, saboda Sa'id ibn Jubair baya da riwaya daga Anas ibn Malik a cikin Sahihul Bukhari, baya da riwaya daga Anas ibn Malik cikin Sahihul Bukhari. Babul masi alal khuffain, babin da yake nuna shafawa akan khuffi guda biyu. قال حدثنا أصبغ بن الفرج المصري عن ابن وهب قال حدثني عمرو قال حدثني أبو النضر عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عبد الله بن عمر عن سعد بن أبي وقاص عن النبي صلى الله عليه وسلم، daga annabi alaihi salatu wassalam, annahu masaha ala al-khuffain, yayi shahi akan khuffi biyu, khuffi guda biyu. Khuffi ai sanannu ne ko? Yawa, wannan abun da ake sa na hwata mai kamar safa, amma ba takalmi ba ne mai talon. Haka ana iya shafa kan safa. Abdallah bai zo ba, bai zo da khuffin shi ba, yana zan zuwa da shi wani lokaci. Manta ne ya kamin guda da na kawo shi, da yi akwai wanda ba su sani ba, ba su san shi ba. Gobe cikin ku ne tuna mai sai in biyo da shi. Wa anna Abdullahi ibn Umar, cewa Abdullahi Ibn Umar sa'ala an zalika, yayi tambaya game da wannan. Faqala, haka ne? Bai ji ba? Aiwa, wa anna Abdullahi ibn Umar, yawa, Abdullahi dan Umar sai ya tambayi, sa'ala Umar an zalika, sai ya tambayi Umar game da riwayar da Sa'ad yayi mai. Kamar Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ga mai cewa Annabi yana shahi akan khufi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne sai Abdullahi Ibn Umar sai ya zo ya tambayi baban shi Umar, ya ce Sa'ad ya ga mai Annabi yana shahi kan khufi, ya lamarin yake? Fa qala, ya ce na'am, ya ce eh haka ne. Idza haddathaka shay'an Sa'dun an Annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai Sa'adu ya baka labarin wani abu daga Annabi alaihi salatu wassalam, fala tas'al anhu ghayra, kar ka tambayi wani akan shi, saboda sahabi ne amintacce, ba zai gaya ma abin da ba gaskiya ba. Wa qala Musa bin Uqba, Musa bin Uqba a riwaya shi yana cewa akhbarani Abu Nadr, ya ce Abu Nadr ya bani labari, anna Aba Salama ta akhbara, cewa Abu Salama ya bashi labari, Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, anna Sa'dan haddathahu, cewa Sa'ad ya bashi labari. Fa qala Umaru li Abdullah nahwa, sai Abdullahi dan Umar ya je ya tambayi Umar, sai Umar ya gaya mai kwatankwacin abin da muka karanta a riwaya ta baya. Asbagh ibn al-Faraj shine Abu Abdullah al-Qurashi al-Misri, mutumin Misra ne. Ya kasance marubuci ne, magatakarda, sekretar ɗin Ibn Wahab ne. Ibn Wahab kuma shine Abu Muhammad Abdullahi ibn Wahab al-Qurashi maulahum al-Misri. Wannan ya daga cikin manya-manyan malaman fiqh da malaman hadisi. Yace yana da shekara 17 ya fara neman ilimi. Yace a karon farko ya yi shagaltuwa da ibada, kamar yawan sallah, karatun Qur'ani, ibadodi dai, amma bai damu da neman ilimi ba. Yace ana nan sai shaidan ya fara sa mai shakku da shubuha game da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ta yaya za a ce an aihi mutum da mace kawai banda uba, kuma ba fasikanci akai ba? Yace shi ne sai ya je ya tambayi wani dattijo, wani malami, sai ya ce mishi ya Abdullah, ce ya kai Abdullahi, ce alaika bil ilm, in kana so ka samu tsira daga shubuha ko waswasi, na hore ka da neman ilimi. Yace sai ya je fara neman ilimi a lokacin bai wuce shekara 17 ba. Wannan asarin nashi Ibn Abdul Barr a cikin Jami'u Bayan al-Ilmi wa Fadlihi ya rawaito shi. Qala, ya ce haddathana Amr, ya ce Amr ibn al-Harith ya ba su labari, Abu Umayya al-Mu'addib al-Ansari al-Misri. Qala, shi kuma yake cewa haddathani Abu Nadr, wanda shine Salim ibn Abi Umayya al-Qurashi al-Madani, ana Abi Salama, Daga Abu Salama, wanda suka ce sunan shi ne Abu Salama, wanda suka ce a'a, alkuniyar shi ce, sunan shi Abdullah, alkuniyar shi Abu Salama, baban shi shine Abdurrahman ibn Auf, ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا عمرو بن خالد الحراني قال حدثنا الليث بن سعد المصري عن يحيى بن سعيد، دقى يحيى ابن سعيد الأنصاري. يحيى ibn Sa'id daga cikin suka shahara sosai akwai guda biyu: Yahya ibn Sa'id ibn Qais Abu Sa'id al-Ansari, sunan shi Abu Sa'id, baban Sa'idu. Yahya ibn Sa'id, Yahya dan Sa'id, kakan shi Qais al-Ansari, mutumin Madina. Shi wannan fiqa ne, yana cikin at-tabaqa al-khamisa, kuma yana cikin rijalu kutubis sitta, alƙali ne a Madina. Akwai wancan Abu Sa'id Yahya ibn Sa'id ibn Farrukh al-Qattan, shi ma sunan shi Abu Sa'id Yahya ibn Sa'id. Dukkan su kowanne Abu Sa'id Yahya ibn Sa'id, amma wannan shi kakan shi Ibn Farrukh al-Qattan, wancan kuma Ibn Qais al-Ansari. Shi al-Qattan yana cikin at-tabaqa at-tasi'a, cikin kibar na at-tabaqa at-tasi'a, shi ma yana daga cikin rijal kutubis sitta. An Sa'ad ibn Ibrahim, daga Sa'ad ibn Ibrahim, Sa'ad ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf, daga cikin zuriya Abdurrahman ibn Auf. An Nafi' ibn Jubair, daga Nafi' dan Jubair. An Urwa ibn al-Mughira, daga Urwa ibn al-Mughira. An abihi, daga baban shi al-Mughirati ibn Shu'ba, daga al-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, daga Annabi alaihi salatu wassalam, annahu kharaja li hajatihi, cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya hita domin biyan buƙatar shi, buƙatar ta adamtaka. Fattaba'ahu al-Mughira, sai al-Mughira ya bi Annabi alaihi salatu wassalam, bi idawatin fiha ma, da wata ƴar ƙaramar salka wadda akwai ruwa a cikinta. Fa sabba alaihi hina faraga min hajatihi, lokacin da Annabi ya ida biyan buƙatar shi sallallahu alaihi wasallam, ya zo za ya yi arwalla, sai al-Mughira ya zamanto yana zuba mai ruwa. Fatawadda'a, sai Annabi ya yi arwalla alaihi salatu wassalam, wa masa ala al-khuffayn, yayi shahi akan khuffin shi guda biyu. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا شيبان عن يحيى عن أبي سلمة، شيبان ابن عبد الرحمن النحوي، عن يحيى، دقى يحيى ابن أبي كثير اليمامي، يحيى ابن أبي كثير اليمامي، عن أبي سلمة، دقى أبو سلمة ابن عبد الرحمن ابن عوف، عن جعفر ابن عمرو بن أمية الضمري أن أباه أخبره، cewa baban shi wanda shine Amru ibn Umayya ya bashi labari, annahu ra'a annabiyya sallallahu alaihi wa sallama, cewa ya ga Annabi alaihi salatu wassalam, yamsahu ala al-khuffayn, yana shahi akan khuffi guda biyu. Wa tabahu Harbun wa Aban an Yahya, wato da Harb ibn Shaddad da ainihin Aban ibn Yazid al-Attar, dukkan shi su biyu din sun yi mutaba'a ga Shayban ibn Abdurrahman an-Nahwi a wajen rawaito wannan hadisi daga Yahya, daga ainihin Yahya. Malamin Bukhari anan shine Abu Nu'aym, Abu Nu'aym al-Fadl ibn Dukayn, wanda shi ne ɗazu muka ce malamin manyan malamai. Allah madaukakin sarki ya mishi baiwa da yawa. Daga cikin abubuwan da malamai ke ka a tarjamar shi, na ɗaya, ɗan kasuwa ne. Akwai Abdulsalam ibn Harb, tare suka haɗa kuɗi suka buɗe shago, suke harkar kasuwancinsu, duk da ba mai arziki ba ne. Shi yasa ma wani lokaci yakan buƙatu zuwa ga in gwamnati ta bashi kuɗi sai ya karɓa. Waɗansu daga cikin salaf taban kusan cewa gwamnati talaka yana da haƙƙi a gurinta, to ya ka ɗogo cikin baitul mali aka baka, kana iya karɓa, ya halatta karɓa. Ko ba kana iya zuwa nema ka ce a ɗebo cikin mangazan nan tamu a bani wani abu, ya halatta shari'a. To amma da yawa daga cikin magabata, saboda tsoron sharrin da ke iya tasowa daga waɗansu daga cikin jagorori, in an ba su kyauta sai su ki karɓa. To shi yana karɓa. Shi ne wata yake cewa, ya za ku aibata ni, ina da mutum 13 a gidana wanda nake ciyarwa, kuma ku aibata ni wajen karɓa haƙƙina a gurin gwamnati? Ya ce bai kamata ku aibata ni ba. Mutum ne wanda yana da haiba sosai, bal Ɗaya daga cikin marwaita yake cewa, ɗaya daga cikin ɗaliban shi yake cewa yadda suke jin kwarjinin shi, ko kwarjinin sarki ba su ji haka. Mutum ne mai kwarjini kuma ɗoɗar yake, babu kwana. Lokacin da aka zo fitnatu khalqil Qur'an, da su al-Mamun suka kirkiro biɗa cewa dole sai ka ce Qur'ani halitta ne, sai aka kira shi, gubernar ɗin garin su ya kira shi, ya ce to an ce a tambayi malamai kowa ya ga me matsayar shi. Shi aka kira shi, kame a kira shi akwai wani malami, sai aka tambaye shi, aka ce kai me zaka ce, Qur'ani halitta ne kuku ba halitta ba? A lokacin in ka ce Qur'ani maganar Allah ce ba halitta ba, to za a iya saka kurkuku, za a iya korarka daga gari, za a iya yanke ma albashi, za a iya yi ma duka, za a iya kashe ka. Shi sai ya ce kawai Qur'ani halitta ce. Ya karɓi, ya ba da amsa da abun da gwamnati ke so. Shi da sai aka ce ma Alfadl bin Dukayn, aka ce to kaji shi abin da ya faɗa, kai mi zaka ce? Yace a daman wannan kakan shi zindiki ne. Yace Yunus ibn Bukair ya gaya min cewa baban shi yana fatawar cewa in aka zo ramyul jimar, jamarata da ake jiwa a aikin hajji, in aka zo jiwa, yace ko butali kana isa ka jiwa. Yace dama wannan kakan shi zindiki ne. To shi kan zindiki dan ya zan zindiki ba abun mamaki bane. Yace mishi, ya ce ma shugaban, ya ce aƙalla na isko malamai na sunna sun kai mutum 700, ya ce daga al-A'mash zuwa ƙasa, ce dukkan su cewa suke ƙur'ani maganar Allah ce ba halitta ba ce. Ya ce kuma kaga wannan wuyan nawa, ni a guri na bai yi maɓallin riga na tsada ba. Wato yadda za ka iya cire maɓallin riga na ka wurga, haka in ka so ka cire wuyan ka wurga, duk ɗaya ne a guri na. A lokacin akwai Ahmad ibn Yunus, ɗaya daga cikin kibawa immatul hadith, duk da akwai ɗan matsaloli tsakanin shi da shi, ba ɗan jituwa sosai. Ganin da ya dage ɗin nan, wannan sai ya shi daɗi, tunda zancen sunna ake, ba zancen matsala ta tsakani na da kai ake ba. Tunda malaman sunna, in matsala ta sunna ta taso, ko ina da saɓani da wani, to yanzu ba zancen wannan saɓani ake ba, matsala ce tsakani na da kai. Za mu taru mu taimaka ma sunna, in muna so in mun kare mu dawo mu ci gaba da faɗar mu. Wannan faɗa ce ta cikin gida. Da ya ga wannan ya ji daɗi, ya tashi ya rungume shi, ya sumbace shi, ya ce Allah ya saka ma da alheri. Haka lokacin da Almamun ya sa doka, ya ce an hana wa'azi, kowa ya zauna haka, saboda in aka tambaye ka fatawa kana wa'azi, zaka ce Qur'ani ba halitta ba ne, to su za su kulle ka. Sai aka ce to an hana wa'azi. Shi ne ya hito cikin gari yana taya, kawai sai ga wani dan sanda ya yi kwansan wata mace ga katanga, yana sa hannu shi yana taɓa wasu sassan jikinta. Ya zo ya hisge shi, ya tsawatar mai, ya yi mai wa'azi. Aka ce kai baka san an hana wa'azi ba? Sai ya je kai ƙarar shi gurin gubernar ɗin. Shi kuma gubernar ɗin saboda tsiya sai ya naɗe shi, ya aika shi birni. Kamar daga nan kai laifi, a ce an naɗe ka aika kan ya mai, wai saboda laihin da kai ya yi girma a hukunta ka ana. Shi da aka kai shi gurin Almamun, ya ce ya isko Mamun yana arwalla zai yi sallar nafila. Sai ya ce mishi ɗauki ruwa kai arwalla. Ya ɗauki ruwa ya arwalla, ya ce ya arwalla uku uku, ya yi sallar raka'a biyu ya sallar. Ya ce aka ida, sai Almamun ya ce mishi me za ka ce idan mutum ya mutu bai bar kowa ba sai uwa da uba, ya za a raba gadon shi? Ya ce wannan mai sauƙi ne, fali ummihi thuluth, ce uwa za a ba ta kaso ɗaya daga cikin uku, sauran duk abin da ya rage na uba ne. Ya ce to ƙara da ya mutu ya bar uwa, ya bar uba, kuma ya bar ɗan uwan shi. Ya ce har yanzu ba abin da zai canza, ɗan uwan shi ba abin da zai samu saboda uba ya tare shi. Ya ce to ƙaddara ƴan uwan nashi, ƙannin nashi ko yannu sun zan biyu, gadon zai canza ko ba zai canza ba? Ya ce zai canza. Uwar za ta samu sudusi nan, waɗannan ƴan uwan biyu duk da ba su cin gado za su rage mata rabo. Ya ce duk gurin malamai haka ne? Ce akwai saɓani. Kakanka Abdullahi ibn Abbas ya ce in sun kai uku lokacin rabon ke canza. Ya ce sai kai ta wa'azi, ba irin kai ne ake hana wa'azi ba. Sai kai ta wa'azi, ba irin ku ne muke neman mu hana wa'azi ba. Haka daga cikin isoshin shi wanda suke ɗebe kewa, wata rana ya ji wannan kwankwasa gidan shi, ya ce man bilba, sai mutum ya ce ana, ni ne. Irin ɗabi'a nan da suke yi, mutum ya kwankwasa ma ko hawaye sai ka ce ni ne. Sai ce wane ne ni ne? Ya ce a Ibnu Adam. Ya ce iko Allah, wai ɗan Adam.
Da ya zo ga gani sai kama shirin ya ce iko Allah, ce ban aza 'yan Adam sun rage ba, na aza duk sun rasu. Shi ne yake nufi da Ibn Adam, yana nufin mutum kawai. Shi kuma sai ya fassara kalmar da zahirinta, Ibn Adam wato kamar ɗa ne wanda kai tsaye Annabi Adam ya aihe shi. Ya ce ni na aza wannan dangin sun ƙare, shi akwai ragowar su. To akwai yana da isoshi da yawa wanda zaka ga akwai ababen birgewa a ciki wanda zaka ɗauki darasi daga ciki. Akwai kissar su da su Yahya ibn Ma'in wanda suka ƙara mai hadisi ɗin nan. Wannan mun taɓa karanta ta a baya, lokaci yayi yau insha Allah ko minti ɗaya ba zan ƙara ba. Hada wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.